Bismillahir Rahmanir Rahim. Tantiranci ko karuwanci, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashi alƙiyama. Littafin tantiranci ko karuwanci, littafi na 15. A littafin da ya gabata, littafi na 14, mun dakata ne daidai inda yana kiyaye kansa sosai yayin da suke tare ga baki ɗayansu. San ma bai cika magana ba yanzu, dan ya lura idan ya ce zai dinga kula irin hira da su a lokaci ɗaya, dole ne su gane wacce hankalin sai fi karkata a kanta. Wannan dalilin yasa san ma baya wani hira da su sosai, idan ma har ya tabbatar suna tare waje ɗaya kenan. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin ne muka dakata, yanzu za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan wata 8 sun saba rayuwar da suke yi tsakanin Rahama da Zainab, sun yarda su fa kishiyoyin juna ne. A yanzu kowane sha'ani za a yi a gidan Momi, ko wani nata ne ya haihu ko biki, zan so ku ga nasu salon a kishi. Kowace cikinsu so take daga kowa na dangin Abdul ɗin ya zama ita ce yake kulawa ba 'yar uwarta ba. Saka kaya wannan idan za su yi don zuwa taro ko kuwa cikinsu tunani take kowace wani kaya ne wacce ma za ta saka ba na ‘yar uwanta ba za ta fita kyau ba. San ma ba sa fita unguwa a tare, kowace fitar ta take daban-daban. Hakan ya sa Momi ta san zaman da suke zaman kishi, har kiransu ta yi kansu haɗe kansu su zauna lafiya. Suka ce mata to, san ma ba su ji ta ba. Hankalin dai Momi kan ya kwanta ne ganin ma suna da ɗan kulawa sosai. Kishin nasu dai kishin san mijin nasu ne kawai, dan ma Momi ta gani da idanta cikin su ba wacce ma take son ganin ɓacin ran Abdul kwata-kwata, kowace burinta kawai ta kula mijinta. Momi fa ta fi ƙaunar Rahama, ta fi son ta nesa ba kusa ba. Tana dai son Zainab amma san ma ba wai irin sosan nan ba, sam haka haka, dan tana tuna abin da yayarta ta yi mata, wato maman Saude. Wannan yasa san ma bata wani jin ƙaunar Zainab din a cikin ranta kamar yadda take jin na Rahama. Abdul ya gane hakan ne dan duk zuwansa gidan nasu da zai yi mata magana ko za ta tambayi lafiyar Rahama sau 10 ba za ta taɓa tambayar ta Zainab ɗin ba. Abun yana damun shi har ma ya yi mata magana akan ranar fa yake cewa Momi, me yasa ma ba kya tambayar Anti Zainab sai Rahama? Bata ɓoye masa ba, ta ce saboda ina tuna abun da yayarta ta yi min ne, hakan yasa bana wani jinta a raina. Ya ce Momi, Zainab na da kirki, tana so na sosai, musamman ma a yanzu da na gane bata da abun so sama da ni. Dan Allah Momi ki ɗauki Rahama da Zainab abu guda ɗaya, dan bana son ta gane ba kya wani yi da ita. Murmushi Momi ta yi ta ce ai ganewa ne kawai baka yi ba. Tuni Zainab ma ta gane ban wani damu da ita ba, ta gane na fi son Rahama da ita, kuma ta san dalilin da yasa ni na nuna mata hakan. Ba na son ka ƙara min magana akan Zainab, dan ma ba zan so ta yadda kake so ba. Shiru Abdul ɗin yayi, dan ma ya san ma ba zai iya juya wannan ra'ayin nata ba. Ya batun Mama Saude da Amir ne? Amir ya ɗauke hankalin Momin da wannan zancen. Amir ya ɗauki halin da Abdul ɗin ya ɗauka ne tsakaninsa da ita, baya shiga sabgarta, gaisuwa ce kawai tsakankanin su shi da ita. Yana bata kuɗi masu yawa idan ya ɗauki albashinsa, haka babansa ma yana bashi. San ma Amir baya zama su yi hira shi da ita. Gashi duk cikin 'ya'yanta a yanzu ta fi son shi da ƙaunarsa. Idan yana hira da Hajiya Kaka sai ta dinga saka musu baki. Da zaran ya ga hakan sai ya tashi samsam, baya son mata dinga shige masa kwata-kwata, kamar ma ba ita ta haife shi ba. Ta gane manufarsa tsaf, yana gaishe ta da bata abin hannunsa ne, dan ma ba yanda zai yi da ita tunda dai ita ce mahaifiyarsa. Banda haka ta gane baya son wata mu'amala ta dinga ma shiga tsakankanin su shi da ita. Ya rungumi ƙannansa hannu bibbiyu yana kyautata musu, suna ƙaunarsa sosai kamar yadda suke ƙaunar Abdul ɗin. Ga Hajiya Kaka da mahaifiyar nasu ma mahaifin nasa son shi suke sosai, wannan ya sa hankalinsa kwanciya. Sannan Momi da dadinsa a da san ba su nuna masa komai ba, musamman ma yanda Abdul ɗin ya bar gidan ƙara jansa jikinsa suke yi sosai. Babansa ya yi aure, ya auri wannan bazaura da ta liƙe masa. Mama Saude ta yi kuka, ta yi kuka kamar ranta zai fita. A nan ne ma tausayinta ya kama Amir, amma san ma bai nuna mata ba. Ga amaryar da tana da hankali, amma fa tana nuna ma Mama Sauden wasu abubuwa wanda ma suke sa ranta ɓaci. Amir ya lura da hakan, don haka ya ƙi sakewa da ita kamar ma yadda take nuna masa tana son ya dinga sakewa da ita. Maganar gaskiya Amir kishin mahaifiyarsa ne ya sa shi ma ƙin sakewa da amaryar baban nashi. Mama Saude ta gane hakan, hakan ya sa ta ƙara son Amir ɗin. A yanzu aure take son ta yi, sai dai fa babu wanda ya taɓa zuwa da niyyar auren nata. A yau Juma'a.
Juma'a babbar rana, aka ɗaura auren Amir da Ummakati a garin Jos. Bayan da Rahama bata yi da Abdul ba akan ya kai ta Jos ɗin bikin, amma ya ƙi kai ta, har kuka ta yi masa amma ya ƙi sauraron ta. Zainab ta yi mamakin hakan sosai, don lokacin da take ƙara tambayar suna tare a dining ɗin ne, ta ce mai ya dace fa ka barta ta je Abdul, ƙawarta ce fa kuma aminiyarta, don Allah ka barta. Sam Abdul ma bai san lokacin da ya kalli Zainab ɗin ba ya ce mata, antina ki barta kawai, don ba na son ta yi nesa da ni ne. Kwana 3 take nema na bata ba kwana ɗaya ba. Za ta je Jos amma sai lokaci yayi. Zainab na jin hakan ta yi shiru, ta gane ya faɗi mata hakan ne kawai da cikakkiyar gaskiyarsa. A jikin gidan Abdul akwai wani makeken gida, ƙila ma girmansa ma ya zo ɗaya da na Abdul ɗin. Tun kan ma bikin Amir mai gidan ma ya ma daɗin Abdul ɗin tallan gidan saboda za su bar Najeriya zuwa Ghana. Babu ɓata lokaci ko daɗi ya siya wannan gida, ya sa a kama gidan aka masa gyara sosai. Ya danƙa ma Amir gidan, ya ce ya bashi duniya da lahira. Amir har kukan farin ciki sanda ya yi, ya ƙara yadda son shi da ƙaunarsa a cikin daɗi. A jikin daɗi yake, san ma ba zai iya barinsa ba. Abdul ya taya shi murna sosai. Ƙara jin daɗinsa shine yadda ma za su rayu waje ɗaya, maƙwabtan juna suke. To a cikin gidan 'yan uwan maman Ummakati suka ma Ummakati jeren kayanta tun ana biki saura kwana 2. Ba laifi sun yi ƙoƙari matuƙa. Yayan Ummakati ya mata kaya na bajinta duk da dai kasancewarsa ɗan makaranta, gaskiya ya yi bakin ƙoƙarinsa matuƙa. Haka mamanta ma ba a barta a baya ba, ta yi abin da uwa take ma 'yarta yayin aurar da ita. A yau Juma'a aka ɗaura auren, a yau ɗin kuma danginsa wato dangin Hajiya Kaka da ƙanwar Momi suka zo ɗaukar amarya. 'Yan uwan Rahama biyu wato 'yan matan gidansu sa'o'inta sun biyo Ummakati don su ganta kuma su kai ta gidanta. Duk da dai mutumiyar faɗan su ce sun yi kewarta sosai, musamman ma da rayuwa ta juya musu. Yanzu iskanci yin su suke fiye ma da yadda Rahaman ta yi a nata. Yanzu don su kwana a waje da maza ba wani abu ba ne. Wata ɗaya da tafiyar Rahama Kaduna Ummi ta yi ciki. Mahaifiyarta na kicin ta ga alamar ciki a tare da ita, ta yi bakin ƙoƙarinta wurin zubarwa, sai ga Suwaiba da nata cikin. Nan ita ma mahaifiyarta ta shiga tashin hankali, suka haɗe a ɗakin iyami suna tattaunawa mai za su yi akan lamarin. Gashi dai Rahama shiru, babu ma amo ba labari, da alama ma tana cikin kwanciyar hankali, kila ma ta yarda da mijin nata ne yanzu. Yanzu dole su share batun, su nemo ma kansu mafita kawai, su share batun a sake Rahama. San ma sun ma manta maman Rahama na gidan suke wannan batu. Aiko ajiye wanke-wankenta ta yau ɗakin iyamin ta kalle su dukkaninsu uku, wato iyami Asabe Lantana ta girgiza ta ce rayuwa kenan. Duk abin da za ka yi idan ba za ka dinga tuna Allah ba to ko za ka ga ba daidai ba. Kuna ta jifan ‘yata Rahama da mugun kaba'i kan karuwa ce ko? Karuwanci take zuwa. Ba ma mara kunya ‘yar iska kamar ta. Yau gashi kuma naku ‘ya'yan sun zama haka, har gari suke zuwa. Har ƙari suka yi kan abin da ita ɗin ba ta yi ba. Gashi dai sun je sun jajibo muku ciki, cikin da kuka dinga fatan a gani a jikin Rahama, gashi yau shine a jikin 'ya'yanku. Shi yasa ma aka ce idan zaka gina ramin mugunta ka gina shi kar ya wuce ma iya tsayinka. Kun je kun ma 'yata asiri saboda baƙin hali irin naku, saboda kawai dai mahaifinta yana son ta. Yanzu gashi asirin ya koma kan 'ya'yanku fiye ma da yadda kuke zato. Rahama dai tana ɗakin mijinta kwanciyar hankali, kuma shi yasa kuka ji ta shiru a ɗakinsa. Rahama na can tana zama da mijinta lafiya da abokiyar zamanta. Kullum jifanta nake da addu'a kuma na san ma ba za ta faɗi a ƙasa banza ba. Allah ka raba mumini da baƙin hali irin naku. Tana gaya musu hakan ta fice daga ɗakin ta koma wajen wanke-wankenta. Nan ko kunya ta bi ta kama su, suka rasa ma inda za su saka kansu tsabagen kunya tare da mamakin ya aka yi mata san sun ma Rahama asiri. Nan suka watse kowa ta yi ɗakin ta. Haka suka tasa 'ya'yan nasu a gaba suna zagin su. A haka dai suka je suka ba da kuɗi aka zubar musu da cikin. Ko sati ba a yi ba sai ga Jamila 'yar Asabe ita ma da nata cikin. Nan ita ma uwarta ta sa ta gaba zuwa wajen doctor don a cire. Doctor ya ce nata cikin bai yi ƙwari ba, don ma haka magani kawai zai bata ta sha cikin ya fita. To abun da ya zo da ƙaran kwana nan ko tana sha jini ya ɓalle mata cikin dare. Ba a wayi gari da ita ba.
Ta ce ga garin ku nan. Nan ko faɗa ya kaure tsakankanin Asabe da Lantana da Iyami, suka dinga tona ma kansu asiri. A nan yaran gidan kaf da mahaifinsu suka san ma dama asiri suka ma Rahama. Ita dai Asabe faɗi take Lantana da Iyami sun cuce ta da suka kai ta wajen boka ya ma Rahama asiri, ga asiri ya koma kan yarta wacce ta fi so ma Jamila, ga har ya kai ta ma ga ƙarar kwana. Shikenan yanzu ya za ta yi da rayuwarta, babu yarinyanta a tare da ita. Haka ta rinka faɗa. Su kuma faɗi suke ai bajan da suka yi da kafanta ta tafi. Da yardanta da amincewarta suka je wajen boka, ba wani ne ya matsa mata dole dole sai ta je ba. Abun da ya babu daɗin ji, dan har ma makwabta da suka zo jajen mutuwar Jamila sanda suka ji batun, to Allah ya kyauta. Mama Rahama ta faɗi hakan. Haka dai aka yi 40 ɗin Jamila, Rahama dai bata san mata mutu ba, dan babanta ya ce kar a gaya mata, duk ran da mata zo ta ji komai. Haka yayin Rahama suka ji nadamar tsanarta da suka yi a rayuwa, yanzu santa ya kama zuciyarsu matuƙa. A sai ma yarinyar dama ba dan kanta take wannan abubuwa da take yi ba, duka abubuwan da take nan a sai dama asiri aka yi mata. To shine fa yanzu Ummi da Suwaiba suka nace sai an je kai amarya Ummakati da su don su ga 'yar uwar tasu Rahama. Haka kawai a yanzu suke santa kuma suke ƙaunarta. Sun sauka a cikin garin Kaduna lafiya, dare gidan su Amir ɗin suka yi, wato gidan babansa. Hajiya Kaka ta yi ma Ummakati nasiha sosai da aka kai Ummakati wajen mama. Wajen Mama Saude fashewa da kuka Mama Saude kawai ta yi. Ko me ta tuno oho, haka dai ta daure ta karɓi amanar da aka bata ta Ummakatin, sannan aka yi gidan Momi da ita. Momi ma ta yi mata nasiha sosai a lokacin aka kai ta gidanta. Gida ya yi kyau masha Allah, sai dai fashi ma irin na Rahama ne, pad guda biyu ne, da na Ummakati da na abokiyar zamanta mai zuwa idan Allah ya kaddara. Rahama sai sauri take ta saka kaya ta je gidan Ummakatin, dan zance ya zo mata yanzu gun matar mai gadin su cewar an kawo ma Ummakati. Tana kicin cikin saka hijab, tana kiciciniyar saka hijab, kawai sai ga su sun shigo falanta, Ummi da Suwaiba da ke Rahama a falon take saurin juyawa ta ga ta kai kallon ta gare su. A haka ta dan tsaya shiru tana kallon su. Ai kanta ce wani abu ma sun je da gudu gudu sun rungumo ta cikin murna da farin cikin ganinta. Kallo ɗaya Rahama ta musu ta ga ƙaunarta cikin ƙwayar idanuwansu ba kamar da ba, da da take ganin ƙiyayyarta a ƙwayar idanuwan nasu. A hakan dai ta nuna musu ƙauna wajen ƙara rungumo su a jikinta. To ya za ta yi? Ya za ta yi? Ya za ka yi da naka? Ai sai naka. Naka naka ne, daɗin zama ne kawai dai sai bare. Haka dai suka zauna kan kujera, ta yi musu kallon mamaki. Ta kasa haƙuri ta ce, Ummi, Suwaiba, yau ku ne da nuna min ƙauna har kuna tsallan murna da ganina? Suna jin abin da ta ce suka fashe da kuka. Babu ɓata lokaci suka kwashe komai da ya faru bayan barin ta garin Jos, suka gaya mata duk abin da ya faru. Suka ƙara da cewa, Rahama, ki yafe mana nuna miki tsanar da muka yi, ashe iyayenmu su ne suka jefa ki cikin wannan hali da kika tsinci kanki a ciki. Nan hankali Rahaman ya tashi, cikin kuka ta ce, wallahi Ummi, Suwaiba, bana komai a iskanci, barni dai da shaye-shaye, amma ban taɓa aikata zina ba. A yanzu mijina shine shaidata, shine wanda ma zai faɗa, ku yarda da ni. Gaskiya na ji baƙin cikin yadda kuka yi ciki, musamman ma yadda Jamila ta mutu sanadiyansa. Kuka sosai Rahaman ta dinga yi suna taya ta. Ba abun da take tunowa sai fuskar Jamila, yarinya mai hankali a cikinsu, san ma ba ta magana sai in ta kama, duk ta fi su ilimi. Gaskiya mahaifiyarta ta cutar da rayuwarta. Da bata kai ta gun dokta ya ba ta magani ba, kila ma da har yanzu ma tana raye, ko da yake dama shine sanadiyanta, babu wanda ya isa ya canza wannan kaddarar tata. Nan Rahaman ta ƙara rungumo su cikin jin tausayin su. Haka suka gaya mata sofan yunwa suke ji, dan ma basu ci abinci a gidan Momi ba da Hajiya Kaka, saboda ɗokin da suke ma kansu na san ganinta. Murmushin jin daɗi ta saka musu, nan dai ta tashi da cire hijabinta ta shiga kicin ɗin haɗa musu abinci mai daɗi tai. Bata ba su haɗin da ta ma mijinta ba, kasancewar yau ita ce da shi, nasu daban ta yi musu. Aiko sun ji daɗin kazar da ta gasa musu ita, haɗe da dankalin da ta soya musu mai ɗauke da kifi. Dama sun san duk da rashin ji da Rahama ta yi, ta tsaya ta koyi girki sosai wajen mamanta, don dama maman nata ba baya bace wajen iya girki, duk ta fi iyayen nasu iya girki. Sanda Rahama ta tabbatar sun ci abinci sun ƙoshi, sannan ta ja su zuwa ɗakin Ummakatin. Wata runguma Rahama ta ma Ummakati suka tafa suna masu Ƙara murnar ganin junansu. Rahama ta kama baki ta ce, wato ma ƙawancen mu ma ba mai rabuwa ba ne ko a rayuwa. Abu kamar wasa gashi dai mun ƙara haɗawa a matsayin makwabtar juna, waɗanda ma suka auri ƴan uwan juna. Gaskiya mu masu sa'a ne a rayuwa. Umma Kati ta ce, aini ina daɗa gode ma Allah da ya bani Amir, wanda ma ba zai raba ni da ƴar uwata ba. Rahama ta kalli sashin da aka kulle irin na Umma Katin ta ce, wato ke ma sai an miki kishiya ko? Umma Kati ta ɓata fuska ta ce, ba zai ma so mayin ba, dan na shirya zama da shi, na shirya mallakarsa. Wallahi Rahama ba boka ba malam. Rahama ta harare ta ce, dalla can, ai tunda dai Abdul ya min ke ma sai an miki, gwara ma ki kwantar da hankalinki a yi miki mu haɗe kai mu ma mu nuna wa kishiyoyin ma ba su ma isa su karɓe mazaje a hannunmu ba. Umma ta ce, lallai ma wallahi ba zan kwantar da hankalina Amir ya min kishiya ba, bare ma har ma na fara tunanin ma ɓamɓarar mijina ma a jikinta. Kai Rahama, bar batun nan ma kawai, dan jin sunanta ma ba abun daɗi ba ne, abun takaici ne. Rahama na jin hakan ta yi murmushi tana hango fuskar Amir, kallo ɗaya zaka mai kasan zai so mata oba, ita ta daɗe ma da gane hakan, amma za ta gama ikon Allah, ba dai Umma Katin ta cika baki ba ko to shikenan. Yan kawo amarya a nan gidan Umma Katin suka ce za su kwana, yayin da Ummi da Soyaba suka ce a gidan Rahama za su kwana. Rahama ko ta ji daɗin hakan har yanke shawarar za ta kwana tare da su, sai dai fa Abdul ya yi haƙuri da ita a yau. Tun da gobe ne za su koma ba za ta bar su haka ba su kwana su biyu kuma a ɗakinta. Idan ma ta yi musu gaskiya ba ta kyauta musu ba, gwara ma ta je ta kwana da su su sha hira su ji daɗi. Karfe 8 Abdul ya dawo gidan, yana shiga fat ɗinta ta rungumin shi kamar ma dama jiransa take. Nan ya hau kisses ɗinta cikin so da ƙauna. Da ƙyar dai ta ankarar da shi ‘yan uwanta fa suna nan a falo. Juyawa ya kalle su cikin shauƙi ya ce, sannunku. Suka sakar masa murmushi cike da sha'awar yadda ma yake ƙaunar ‘yar uwar tasu. Suka ce mai yauwa sannu. Ya ce, da ku aka zo ko kawo mana amaryar tamu ne? Soyaba ta ce eh. Ya ce hakan ya yi kyau. Ya su mamana da sauran 'yan gidan suna lafiya? Ummi ta amsa mishi. A hankali ya raɗa ma Rahama ta biyo sa fat ɗinsa a kunne. Bayan ta bi shi ta tsaya rage kayan jikinta, wanka ya shiga nan ma ta taya shi. Bayan sun fito still dai ta ƙara taya shi kintsa kansa. Ya ci abinci kana ta zauna kan cinyarsa ta fara mai magana cike da shagwaɓa. Shakan launa, dama ina son dan Allah ka bar ni yau rana ɗaya na je na kwana da 'yan uwana. Kaga mun daɗe dai ba mu haɗu ba ko? Murmushi ya sakar mata da jan hancin ta ya ce, har abada ba zan iya ba mu kowa damar kwana da ke ba bayan ke ce da ni, dan ma haka haƙuri zaki mu kwana abun mu kamar ma yadda muka saba. Bata fuska Ramatu ta ce, gaskiya ni ba zai yiwu ba. Ya ce, da gaske? Ta ɗaga mai kai. Ya yi murmushi da ci gaba da cewa, to shikenan, tashi ki je. Na kira Zainab ta taya ni kwana. Ai ba wani abu ba ne. Rahama na jin hakan ta ƙara murtuƙe fuska ta ce, shi ma ba zai yiwu ba. Abdul ya harare ta ce, wannan ne kuma baki isa ba. Ko ki je ki musu sai da safe ko kuma na je na kira Zainab. Rahama ta shagwabe mai kai, ita fa dai ya yi haƙuri ya barta sannan kar ya kira ma Zainab. Ya ce to san ma ba za ta yiwu ba, dole ne ta zaɓi ɗaya. Ta ce yanzu tsakani da Allah ka ga dacewar na ba su na zo na tare da kai? Kin kula ta yi, ya yi mata wani abun daban. Babu shiri ta dakatar da shi ganin ya fara birkita ta, ta ce mai bara ma ta je ta musu sai da safe ta dawo. Tare suka tashi yana cewa mu je in gaya musu da kaina. Ta galla masa rara na wasa ta ce, kai dai zamanka, kar jin kunyar ma ta yi min yawa. Ya ce wallahi da gaske nake, tare za mu je don ba na son masu zarge ki. Jin hakan yasa ta yadda suka zo sashin nata a tare. Sun ko same su suna kallo. Ya kalli Suwaiba ya ce, ƙannena ku yi haƙuri, ina buƙatar matata, zan ɗauke muku ita zuwa gobe da safe. Da fatan dai babu damuwa. Ta ce mai la babu komai, Allah ya tashe mu lafiya. Rama ta ce to idan kun gama kallonsa ga faɗakunan nan kowanne za ku iya shiga ku kwanta. Idan kuna buƙatar wani abu ku min waya gata a jikin bango. To suka ce mata. Sai ta shiga ɗakinta ta ɗauko kayan baccinta. Abdul ya kama hannunta cike da ƙauna suka bar falo. Nan ko suka bi su da kallo cike da sha'awarsu. Gaskiya mijinta na son ta sosai. Ummi ta faɗi hakan ne da jan numfashi. Soyayya ta yi murmushi ta ce, ai kallo ɗaya ma za ka yi mai ka gane yana ƙaunar ta oba. Mu dai iyayenmu sun cuce mu da suka aikata mana wannan abu. Gashi ita bai ma mata illa ba, mu ya zo yana mana. Shi yasa ma aka ce idan zaka gina ramin mugunta, ka gina shi daidai tsawonka, gudun ma ka ga ka afka ka kasa fitowa.
Wallahi Ummi, yanzu haka ma gaba na ƙaiƙayi yake min, yana buƙatar namiji matuƙa wallahi. Kin ji yadda nake ji kuwa? Gaba ɗaya na a jike nake. Hawaye ne ya zuba ma Ummi, ta share ta ce, ke dai a bar kaza kawai a cikin gashinta wallahi." Abdul ya nace ba zai bar Rahama ta kwana da su ba ne, dan ma bai manta da yanda ma suke kinta ba, kamar yadda mahaifiyarta ta gaya masa, yana son ya nuna musu akwai so da ƙauna matuƙa tsakankaninsa da Rahama. Bari Rahaman ya yi a room nashi ya je duba Zainab, sanda ya tabbatar da lafiyarta sannan ya dawo ga Rahaman. Lokacin ta canza kaya zuwa na bacci, shigarta ya shige shi sosai. Nan dai suka yi kallo sama-sama, da ke hankalinsu ma yana kan da ke hankalinsa yana kan na fulaninta. Bai ja lokaci wajen abin nan nasu ba. Hakan nan ya yi ram da su kawai. Washe gari kam Rahama ta fito daga fat ɗin Abdul, Soyaba da Ummi suka gama mata komai na gyaran ɗaki. Duk da ɗakin dai ba datti ba ne da shi, amma da suka ƙara gyara mata ya ƙara kyau sosai, ya yi haske. Ta ji daɗin hakan da suka mata. Tare da suka shiga kicin ɗin suka haɗa breakfast. Ta kai ma Abdul da Zainab nasu dining ɗinsa, kana ta kasa nasu ita da 'yan uwanta a nata dining ɗin. Abdul ya jawo shin ƙin ganinta da bai yi a dining ɗin nasa ba. Dama ba tsayawa bata ma tsaya ma ta masa wankan safe ba, bare ma a je maganar shiri. Dan ma haka da ya tashi ya ga ta fita daga gidan ko, shi ma da ya tashi sai fita, bai ma bi ta kanta ba. Dan ta riga da ma ta shaguba shi akan komai, komai ita take masa idan daren kwananta ne. Idan ka ga yana yin abu to ka tabbatar tare suke yi. San ma Zainab bata san da hakan ba, ita dai bata wani shaguba shi sosai akan komai ba. San ma tunaninta bai ma kai wajen ba, dan inda ya kai wajen da za ta dinga masa ko da ko ba ra'ayinta ba ne hakan. Rahama bata yarda da fushinsa ba, dan ma tana mai abu ne idan ta ga ya ɓata masa rai, nan take take shawo kan matsalar tun da wurwuri. Shi yasa ma da yanzu ya fice bai bi ta kanta ba, sai ta yi saurin keɓancewa ta kira shi a waya tana ba shi haƙuri don ta san laifinta ne. Da ƙyar da ya saurare ta, ita dai da ta samu kanshi, kashe wayar kawai ta yi tana mamakin baƙin hali irin nashi. Ita da ƴan uwanta ya dinga nuna mata ƙiri-ƙiri sai dai ta bar su ta zo gare shi, bayan ma ba daɗewa za su yi ba, shikenan za su tafi su bar su tare. Haka dai ta haɗa ta samu ta lallashi abun da ta sha da ƙyar ta samu arziki. Atamfa bibbiyu ta ba su da leshi ɗaya, sai kayan kwalliya dan tana da su wadatattu a akwatin aurenta. Abdul ya kira ta ya ce ta je bedroom nashi ya ajiye mata 50,000 ta ba su. Ta mai godiya, haka ta je ta ɗauko musu. Ƙarfe 2 na rana tana yi suka je gidansu Amir, a nan motocin da suka kawo su suka yi layi. Ba ɓata lokaci ba nan suka shige don komawa cikin garin Jos. Yau dai ta kama Amir da Ummakati za su angwance kenan. Me zai faru? Bayan Abdul ya aje ma Ummakati kazar amarci da madara, ya yi musu sallama ya tafi gidansa. Da ƙyar da siɗin goshi Amir ɗin ya iya barin su suka yi sallar godiya ga Allah, har ma ya yi mata tambayoyi da suka dace ta bashi amsa ma, don ita ma duk rashin jinta tana da ɗan sani akan addini. Dan tare suka gama Islamiyya da Rahama. Kallo ɗaya zaka ma Amir ka san hannu yake. Tun kan ma su kai ƙarshen cin kazar tasu ya hau nuna mata alama. A hankali Ummakatin ta tashi. A haka dai ta saka kayan bacci ta bi shi ɗakinsa kamar ma yadda umarce ta da zuwa. Amir jarumi ne, namiji ne, don ma daga yanayin yadda ma yake sarrafa ta kaɗai ta tabbatar da hakan. Komai nashi daban yake da mazan da take harka da su. Da tafiya ta yi tafiya sai kawai dai Amir ɗin ya ga rami a buɗe. Kan uba ya faɗi hakan, duk da dai baya cikin hankalinsa, amma ya gane don ya sha huda matan da ba su taɓa sanin namiji ba. Da ke Ummakatin ta yi shaye-shaye maganin mata, ya ji tafiye ma da kowace ƴa mace da yake matsewa. Ya sani dama dole a samu bambanci don darajar matar aure da karuwai ba zai taɓa zama ɗaya ba. Da ƙyar dai Amir ya iya barin Ummakati. Bayan ya je ya tsaftace kansa, dawowa ya yi kanta ya zuba mata ido ya ce, "Ke wani ɗan uba ne ya huda min ki a waje?" Dama gaban Ummakati sai bugawa yake, don tun da ta ji ya ce bar uba, ta san sarai ya gane ita ba cikakkiyar mace ba ne. A hankali ta ce, "Don Allah Amir kai." Ya ce, "In yi haƙuri da me?" Ta ce, "Kai haƙuri kawai." Ai bai bari ta kai ƙarshen zancen nata da numfashi ba, ya wani falle ta da mare. Nan cikin tashin hankali ta ci gaba da cewa, "Wallahi fyaɗe ya kamin." Amir ya san Ummakatin, musamman ma da ta bashi wanda ma Bai taɓa jin irinsa gun wata ‘ya mace ba. Don haka a hankali ya ce mata, gaya min waye ya miki hakan. Kallonsa ta yi, ta ga yadda idonsa ya juya ya koma ja, sai ta ƙara birkicewa ta hau inda inda don sanin abin da za ta ce masa. Dama ana saura wata ɗaya bikinmu, na fito unguwa zuwa gidan wata ƙawarmu. To da ke ban tashi dawowa ba sai dare, akan hanyar dawowar tawa wasu 'yan iska suka kama ni, har wani gida suka kai ni, mutum guda biyu a cikinsu suka min fyaɗe. Haka suka yada ni a bakin wani layi, sai wani abokin yayana ne ma ya gani ya dawo da ni gida. Sanda na kai sati 3 ma ina kwance asibiti. Allah ya sa ma babu ciki. Mama na ta ce za ta gaya maka, sai na dinga roƙonta kan kar ta gaya maka, dan na san ma za ka ce ba za ka aure ni ba. Gashi ni bana da abun so kamar ka, bana da abun da nake ƙauna sama da kai. Dan Allah dan Annabi Amir, kar ka juya min baya ka rabu da ni. Wallahi ina son ka, ina ƙaunar ka, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Don soyayyarka da manzon Allah ka yi ka ji kaina ka rayu da ni. Wallahi ni marainiya ce a soyayya, bana da kowa sai kai. Idan ma ka bar ni babu mai iya rainon zuciyata. Umma Kati ta kai ƙarshen zancen nata da rushewa da kuka wiwi. Kuka take kamar maranta zai fita. Duk da kukan akwai na kirsa, sai dai fa ta tsorata sosai da ganin yanayinsa, kuma wallahi har zuciyarta ƙaunarsa take, ƙaunar son zama da shi take, ƙaunar son rayuwa da shi take, ƙaunar son mutuwa da shi take. Kowane namiji a duniya yana da tsautsayi, yana da tausayi fa zan ce. Sai dai fa idan ma baki shirya mai kalaman da zai sa ya ji tausayin ki ba, musamman ma idan da akwai so, dole zuciya ta karɓi saƙon ko da kuwa za ta shiga wani yanayi bayan ma karɓar saƙon. Don haka jan numfashi Amir ya yi da rintse idanuwansa. Yau rana ɗaya ya ji ya tsani aikata zina a rayuwarsa. Yana masifar son Umma Kati, ya ji ciwo da zafi a ransa sosai da ya ganta ta zo mai a haka. Nan ƙwaƙwalwarsa ta tuno mai matan da ya dinga watsewa da su. Tunani ya shiga yi akan ya mazajen aurensu za su ji idan ma suka gansu a buɗe. Ya san ma za su ji abun ya yi masa wani iri. Gaskiya ya yi nadama a rayuwarsa, ya yi nadama matuƙa. Nan tsanar zina ta ɗirsu a cikin zuciyarsa. Ya buɗe idonsa yana mai ƙare ma kyakkyawan fuskar ta kallo. San ma tunanin rabuwa da ita ma bai zo masa ƙwaƙwalwa ba, dan yana mata wani so, musamman ma da yau ya ji ainihin haƙƙinta. Don haka hawa kan gadon ya yi, ya kama fuskarta wacce take caɓe-caɓe da caɓe da hawaye. Ga tsoronsa nan mararan akan fuskarta. A hankali ya lashe mata hawayen da ya zama sanadiyar zubo da su, ya mata wani shu'umin kiss. Sanda ma ya mata san ransa kana ya ce, wallahi my dear, da zan ga waɗanda suka yi miki wannan barnar ko, wallahi da babu abin da zai hana ni kashe su da hannuwana. Na ji kishin ki matuƙa, sannan na yi miki afuwa, ba na son wannan kukan, don haka ki dakatar da shi. Murmushin jin daɗi Umma Kati ta yi da rungumo shi tana cewa, na gode, na gode da fahimta ta da kai mijina. Na ji na ƙara son ka da ƙaunarka. Amir ya yi murmushi don ya daɗe da gane ba ƙaramin so take mai ba. Haka ya taimaka mata ta je ta yi wanka ta dawo ya rungumo ta a bar shi. Hajiya Kaka da Momi da Rahama su suka aika musu da abun kari da safe. Abinci har yawa ya musu, kallo ɗaya za ka yi musu su baka sha'awa, don amarcin ya bayyana a gare su lokaci ƙanƙani. Amir da Umma Kati suna jin daɗin rayuwarsu sosai, sai dai fa asibiti biyun nan amarcin nasu kallo ɗaya zaka ma Umma Kati ka san ta faɗa ta rame, dan Amir murje ta yake kullum babu ɗaga kafa, san ma baya gajiya da ita. Ta lura fa za ta sha fama da shi sosai, duk yawan iskancinta da ta gane Amir tantiri ne kan harkar. Idan ma suna yi, duk da ta san ma bakar wahala take sha, amma ji take kamar ma kar su daina, tsabagen shi ɗin horo ne. Wata 2 da auren Amir da Umma Kati, ciki ya bayyana jikin Zainab. Abdul ya gane hakan ne yau da suke tare da shi da ita, da ke ita ce da shi. Kusan ƙarfe 10 na dare suna kallo, kawai sai ta tashi da gudu-gudu ta yi toilet ta dinga sharara amai. Ya bi ta ciki sauri yana mata sannu cikin tausayawa. Anti, wai me ke damun ki ne? Na ga kwana biyun nan fa ba kya cika jin wani daɗin jikinki. Daga ki ce ma kanki na miki ciwo, sai ki ce zazzaɓi na damun ki, ko ciwon baya, wai me yake faruwa ne? Shiru Zainab ta mai, sanda ma ta tsaftace bakinta sannan ta juyo ta kalle cikin wani ihali ta ce, wallahi Abdul, ni ma ban san me yake damuna ba. Gaya maka ne kawai ban yi ba, yau tun safe ma nake amai, duk abin da na ci ma sai na amayar da shi. Abdul ya waro ido ya ce, shine ma baki gaya min ba tuntuni? Ka yi haƙuri, abun da bai wani dame ni sosai ba ne. Jawo ta jikinsa ya sakar mata kiss a kumatu ya ce, ko dai na yi miki wani abun da sahibinki Salisu ya kasa yi miki shine.
Zainab ta waro ido ta ce, "Me kenan?" Ya ce, "Ciki mana." Hararsa ta yi da cewa, "Ba na jin shi ne." Ya ce, "Anti, ki yarda da ni, shi ne. Duk wata alama ta bayyana a gare ki. Bari ma na ƙara tabbatarwa. Dan na karanta shafin mata masu ciki da yanda ma yanayinsu yake a cikin littafin Anil, wanda nake da tabbacin babu ƙarya a cikin bayanansa." Ya kai ƙarshen zancen nasa da zuge zip ɗin gaban rigarta yana mai ƙare mana fulanin ta kallo. Sun ƙara girma ainun, kallo ɗaya zaka musu ka san ma da walakin goro a miya. Nan sha'awa ta kama shi sanda ya biya buƙatarsa hankalinsa ma ya kwanta. Nan ya ƙara mai da hankalinsa kanta ya ci gaba da cewa, "Wallahi anti, ciki ne da ke. Don haka har jin daɗin da nake samu daga gare ki ma ya canza. Gobe ki shirya na kai ki ma asibiti. A nan za ki tabbatar da abin da nake gaya miki." Zainab na jin hakan ta rungumo shi cikin farin ciki take cewa, "Tun kan mu je ma na ji farin ciki ya mamaye zuciyata. Allah ya tabbatar min da alkhairi, wallahi har na ƙara son ka mijina." Shafa kanta Abdul ɗin ya hauyi cikin shauƙin santa ya ce, "Ni ma haka mai anti." Washe gari tun da asuba ya je ya gaya ma Rahama ta yi breakfast dan Zainab dai ba ta jin daɗi. Nan ko Rahaman ta shiga damuwa ta ce mai me ke damunta? Ya ce sai dai fa ya kai ta asibiti su je su ci komai tare. Da dai ta yi breakfast ɗin da wuri-wuri sai ta ce mai to. Haka ta je ta haɗa musu breakfast, ta zo ta jere komai akan dining ɗinsa, kana ta dawo sashin ta ta shiga wanka. Bata wani daɗe da barin wajen dining ɗin ba suka fito daga ɗakunan su so shi da Zainab ɗin. Suka fito daga ɗakin su shi da Zainab ɗin. Cikin kulawa ya ce mata bara ya je kira Rahama su yi breakfast ɗin. Cikin sauri-sauri ta zo ta ce to. Zainab ta ce mai to. Zainab ta ce mai da jan kujera ta zauna zaman jiransu. Za mu dakata a nan wurin tunda na ji na fara da to ta ce masa. Mu haɗa littafi na 16 don jin yadda za ta kasance tare ni da ku.